Da yawa wasu lokuta za ka ga wasu daga cikin mutane ba sa son mai aibanta su. Tattare da kuma ƙila suna da aibin da za a faɗa da. Wasu sai an aibanta su ɗin ne sannan za su gyara. Kwatankwaci ka ce misali daga siyasa da muke yi, sai ka ce yau idan har babu wata jam'iyya mai adawa da wadda take maybe jagoranta ko ƙasa ko al'umma, waccan ƙilan ba za ta yi hoɓɓasa ba. Amma kullum wanda tana cewa nan da baki daidai ba, sai ta okay, ashe ba mai daidai ko kuma ashe sun gane. To malam, ban sani ba menene za ka yi bayani game da fa'ida da wani sirri kuma da kuma haɗari ma da ke cikin tattare da aibantawa shi ma ɗin.
To, aibantawa ya samo asali ne daga abin da ake yi.
To.
Har kullum idan aka yi maganar siyasa, Allah ya ji ƙanshin Gumi ya ce siyasa ta fi sallah mahimmanci. Sai aka cire ƙarshen maganarsa, aka ce yana cewa siyasa ta fi sallah, shi mahimmanci yake cewa. Idan ba shugabanci, sallan ma za a hana ku. Wanda mu ai balangada ne, an hana mu sallan mun gani. Kuma shugabancin ne ya hana mu sallah. To da haka in ba ku da shugabanci.
Eh, amma yaushe aka hana ku sallah?
A lokuta da dama. Ya faru, an yi lokacin su corona. Ko ba haka ba?
Ai haka ne fa.
A ce a daina juma'a da sauransu, an yi dai abubuwa da yawa.
Gaskiya.
Ai shugabanci, wato gwamnati ba wasa ba ce, ƙarfin Allah ne yake arawa bayi a nan bayan ƙasa. Don haka gwamnati ba wasa ba ce. So don haka nan a tsari na demokaradiyya ana iya aibata mutum ko a faɗa abin nan nasa, domin ita tsarin ya ba da dama. A musulunci ne baya halatta faɗan aibin shugabanni a siyasar musulunci. Amma a siyasar demokaradiyya kamar gishiri ne ma da abin nan da ƙarin magi, yadda abin zai ita demokaradiyya in ba adawa suna cewa wai ba ta daɗi ko ba ta kyau ko ba a tirsasa wanda ke kan mulki ya gyara. Yau da za mu fito mu faɗi wasu abubuwa da sauransu, to kaga za a fito a ainihin gyara. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata in an ga abin da ba daidai ba a zo a gyara.
A zo a gyara.
Wannan shine.